Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri na Kannywood a yau, kamar yadda aka saba, shiri ne da muke kawo muku jarumai na wannan masana'anta ta Kannywood domin a tattauna da su, a ji kuma irin baiwar da Allah ya ba su da kuma irin rawar da suke takawa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Kamar yadda al'adar shirin take, akan gayyaci mata da maza, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu ɗaukar nauyi da masu kwalliya, masu tace hotuna da duk dai wasu waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, domin a ga cewar fim ɗin da ake yi ya zo gare ku cikin nutsuwa da jin daɗi domin nishaɗantar ku. Kamar kullum kuna tare da ni Zuliyadain Isa Bellaja. A yau muna tare da wata jaruma da muka samu bakuncinta, yanzu haka muna tare da ita cikin wannan ɗaki namu na Kannywood a yau. Za mu tafi kai tsaye kan wannan jaruma domin mu ji yaya sunanta kuma wace rawa take takawa a wannan masana'anta. To, jaruma, salamu alaikum.
Masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na. Masu sauraron mu za su so su ji yaya sunanki? Yaya sunanki?
Ok, sunana Zainab Muhammad Adamu, wacce aka fi sani da Zainab Bichi, Maman Zubi a Daɗin Kowa.
Na'am. Zainab Muhammad Adamu shine suna cikakke ko?
Eh.
Amma kuma ana kiranki da Maman Zubi a cikin shirin mu na Daɗin Kowa. To, Malama Zainab Muhammad, shin ko za ki gaya wa masu saurare ɗan takaitaccen tarihinki?
To, assalamu alaikum masoya. Sunana Zainab Muhammad Adamu, ni 'yar Bichi ce, amma a nan Kano aka, a Kurna aka haife ni.
Na.
Babana ba Fulatani ne.
Na.
Babata kuma yaren Igala ce.
Na. To, wannan shine ɗan takaitaccen tarihinki?
Ni kuma ina da 'ya'ya biyu.
Na.
Kuma ina aiki a yanzu haka.
Na.
Ina aiki. Sannan kuma ina da shago, kemis kenan.
Na. Likita ce kenan.
Wanda nake gudanar da harkokina na yau da kullum.
To, Malama Zainab Muhammad, wato Maman Zubi ta cikin shirin Daɗin Kowa, da fatan dai masu sauraron mu kun gane ta. Kamar yadda ta faɗa a cikin tarihin rayuwarta, ke mahaifinki Bafulatani ne ko?
Haka yi.
Mahaifiyarki ce Igala.
Haka yi.
To, duba da kasancewar ki jaruma a wannan masana'anta ta Kannywood, ko za ki gaya mana ya aka kika tsinci kanki a shirin wannan harkoki na drama na Kannywood?
To, yanda na tsinci kaina a wannan masana'anta, akwai ranar da na taɓa zuwa gidan wata mata a nan a gidan rediyo wajen Sabuwar Gandu.
Na. Na.
Sai nake ba ta labari, na ce ina fa son in yi shiri, da ke matar ita ma tana ɗan shirin ne lokacin.
Na.
Sai nake ta ba ta labari, na ce ni ma ina sha'awar shirin fim.
Na.
Sai take ce mun, to Zainab, akwai wani Nafi'u Yelo yana zuwa gidana, yana wannan harkar, kuma shi ne ma ya sa ta a fim.
Na.
To shi ne take ban labari, ta ce amma ki bari duk ranar da ya shigo za a yi magana da shi.
Na.
Shikenan, bayan kwana 2 sai na sake koma gidan matar.
Na.
Nake tambayar ta ya shigo kuwa, take ce mun zai shigo rana kaza, sun yi waya. Shikenan, sai na ce to rana kaza zan shigo sai mu yi magana da shi. Ai kuwa ranar sai ta bugo min waya ta ce min ai ga Nafi'u Yelo ya zo, saboda haka ki shigo gidana. Sai na maza na bar abubuwan da nake yi, sai na
Na'am, saboda soyayyar ki da kiga kawai kin fara wannan.
Wallahi.
Na'am.
Shikenan, ina zuwa sai ga Nafi'u Yelo. Da ya zo ya same ni muke tattaunawa da shi, sai ce ƙwarai kuwa wannan sana'a ce mai kyau. Idan na ɗauke ta a sana'a za ta Zama min alkhairi.
Kairi, na'am.
Shikenan na ce in Allah ya yarda zan rungumi wannan sana'ar kuma zan yi alfahari da shi.
Na'am.
Shikenan sai ta ce mun to, sai ya gaya mun to, ya ce to rana kaza, in dai iyayena sun amince fa, rana kaza zai yi aiki. Amma na tabbata iyayena sun amince, kai ya zo ya sa ni a wannan harkar kuma a zo ya zama matsala. Na ce insha Allah ba zai zama matsala ba, ai babata ba ta da matsala. Babana ma lokacin ya rasu.
Na'am.
Ba ni da mahaifi.
Allah ji kansa, Na'am.
Amin, amin. Shikenan sai ya ce zai casting ɗina a wani aiki, sunan aikin Ra'ayi.
Ra'ayi. Eh, wannan wace shekara kenan kike wannan maganar?
Gaskiya lokacin 2008 kenan.
Shekara 2008 ko?
Kenan.
Na'am, yau kusan shekara nawa kenan?
14 kenan yanzu.
Shekara 14.
14 ina cikin
Wato kina wannan masana'anta shekara 14 baya.
Shekara ta 14
Ashe tsohuwar jaruma ce. Na'am, to muna jinki.
Shikenan ana nan sai ya kira ni ya ce mun to in fito location. Sai ya gaya min inda za a haɗu.
Na'am.
Sai muka haɗu, sai muka tafi wani ƙauye ne. To a ranar sai aka haɗa ni da Sani SK, Allah ji kansa.
Na'am, amin.
Allah masa rahama.
Amin, amin.
Shi ne mijina a cikin fim ɗin.
Na'am. Shi ne fim ɗinki?
Shi ne fim ɗina na farko Shi ne fim ɗina.
da kika fara taka rawa a cikinsa. Na'am.
Haka ne.
To shi wannan fim ɗin ya sunansa?
Ra'ayi sunansa.
Ra'ayi. A wannan lokaci a cikin tarihin rayuwarki da kika bamu, kin dai yi magana cewar mahaifiyarki tana raye a lokacin, kuma kin je kin nemi izininta kenan?
Na nemi izininta.
To ya kuka kare da ita kai tsaye da kika gaya mata za ki fara wannan shirin, ta yadda ko kuma dai sai da kuka ɗan yi jani in jaka? Saboda duba da kasancewar wasu suna kallon kamar in mace ta ce za ta shiga sai a ga kamar za ta kuma faɗa wata rayuwa ta daban wadda ba a santa ba.
Gaskiya ne.
To ya kuka kare da mahaifiyarki a yarda?
A lokacin sai na gaya wa mahaifiyata, na ce kin ji kin ji fa, zan shiga harkar fim. Sai take ce mun, ke da kike nurse, me ya haɗa ki da fim?
Ok, a wannan lokaci ma kina kan aikinki na na'am.
Ina kan na likitanci. Sai na ce mama kawai ki min addu'a, in zai zama min alkhairi sai in yi. In kuma an baki min addu'a ba, gaskiya ba zan ma fara ba.
Na'am.
Saboda addu'a ki shi zai yi tasiri a wannan harkar.
Na'am.
Sai take ce min to tunda kin aure, kin mallaki hankalinki, kina da 'ya'yanki, ba damuwa, Allah ya ba da sa'a.
Na'am.
Ki je ki, na amince.
A lokacin ma kina da aure kenan?
A lokacin na yi na fito mana ban da aure lokacin.
Eh, na'am.
Daga lokacin ma shekara a wata na 5 ma da fitowa daga gidan
Dan miji, na'am.
Shikenan sai ta ce ba damuwa, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara.
Amma dai ba san fim ɗin ne ya fito da ke ba ko?
Ba shi ya fito da ni ba gaskiya, ba shi bane.
To yawa, saboda kada wasu su ga kamar cewar ai mutum ma idan yana da wani ra'ayi zai iya barin kuma aure ya zo ya dan ya samu abin da yake so a rayuwa.
A'a. A'a, Gaskiya ba shi ya fito da ni ba.
To na'am, muna jinki.
Shikenan sai na fi umma kafin ma ya kira ni location yake cewa ya muka yi da babata, ta amince? Na ce ta amince. Sai ya ce amma kafin ma in fito location ya ce yana son gani na. Sai na je. Sai ke bani, sai ke mun nasiha. Ya ce kin ga wannan harkar tamu, sai kin yi taka tsantsan.
Na'am.
Ka a miki kanta waye. Sai kin yi taka tsantsan.
Na'am.
Saboda haka akwai marasa kirki a cikinmu, akwai kuma nagari.
Na'am.
Saboda haka shi yana bani shawara in tsaya in kula in yi abin da ya kawo ni.
Na'am.
Ka in sa wasa. Tunda na sa zuciyata zan yi, saboda haka in tsaya tsayin daka in ga na cimma burina.
Na'am.
Na ce to ba damuwa, insha Allahu zan cika alkawari. Na ɗaukan maka wannan alkawarin.
Na'am.
Sai ya ce to ba damuwa. Sai ya ce to rana kaza za mu je location, shine muka fita wannan location ɗin na Ra'ayi.
Fim ɗin na Ra'ayi. To amma abin da ya bani mamaki, Zainab Muhammad, Maman Zubi, a ban ji a cikin hirarki gaba ɗaya kin ce min kin yi rijista ta kasancewar ki jaruma a wannan masana'anta ba. Duba da kasancewar duk wanda ya zamanto halastaccen ɗan fim wanda ake Alfahari da shi, kuma su kansu Kannywood suke kallon sa a 'ya'yansu. Ya kamata a ce kafin a fara sa masa kyamara ma ya yi rijista. Duk ban jikin ba da wannan labaran ba, wato ko ta katanga kika hauro?
A'a, ba ta katanga na hauro ba.
To ai gashi kin ce dai an samu izinin mahaifiya nan duk kin yi rijista, amma kuma a ɓangaren ban jikin ce kin je kun samu hukumar.
To ai Ana nan zuwa nan wajen.
Na'am.
To shikenan, bayan mun je mun gama wannan fim ɗin mun kammala, sai muka koma gida. Bayan mun koma gida, sai ya kira ni yake gaya mu, ya ce, "Zainab, kin san na ga kin yi ƙwazo sosai a wannan fim ɗin. Saboda haka"
Shi a fim ɗin da kika yi ƙwazon, me kika fito kafin mu zo wannan gabar?
A
Wanne rawa kika taka a wannan fim ɗin da kike magana na shi Ra'ayi kenan? Sannan kuma da kika fito, wace rawa kika taka, kuma wanne saƙo kika tura, kuma ya kika ji lokacin da aka fara samun ki kyamara? Saboda wasu an ce in aka fara samun su kyamara jikinsa har rawa yake yi. To ke ma kin samu wannan matsa, duk biki ba mu labarin yadda aka yi ba.
To lokacin da aka sa mun kamera, gaskiya na ɗan razana, kuma ban razana ba. To ni na fito a mijin a matar Sani SK lokacin shi mugun matsolo ne shi, yana da kuɗi amma baya son kashewa, baya ci.
Baya cin kuɗin sana'a.
To ni kuma gashi ina da buƙatu. Baya bani kuɗin. Kuma ba zai kashe wa 'yan uwansa ba, ba zai kashe min kuɗi ba. Sai dai ya kashe a 'yan waje. To irin yana nuna fafa a waje, yana nuna shi mai kuɗi ne, kaza da kaza.
Eh, amma a cikin gidansa Baya iya komai, na'am.
Yawwa, babu. Ni kuma nan da na fita unguwa a ce matar wace, matar wance, matar Alhaji kaza, matar Ni kuma gashi ba ni da ko ba komai.
Amma ba komai a shi.
Sai dai yan uwana su yi min. Shikenan ana nan haka sai ya ajiye kuɗin ko a cikin kwando ma ya ɓoye kuɗin. Shikenan sai da dare yayi sai barayi suka shigo. Da suka shigo suka kwashe wannan kuɗin. Da suka kwashe wannan kuɗin, to daga nan sai ya haukace.
Na'am. Saboda tsabagen son kuɗin sa.
Saboda tsabagen son kuɗi sai ya haukace.
A cikin wannan fim na Ra'ayi.
Na Ra'ayi.
To duba da kasancewar ki sabuwar jaruma a wannan fim da kika taka, ya aka yi lokaci guda daga shigarki fim a ce fim ɗinki na farko kuma kin ja wannan ragama haka a cikin wannan fim ɗin?
Wallahi kawai nasibi ne ai.
Na'am, da kuma irin ko shi wanda ya saki a fim ɗin ya ga wani ƙwazo da kuma cancanta?
Ya gani. In ba haka ba ai ba zai bani wannan role ɗin ba.
To baya ga wannan, Malama Zainab, a cikin fina-finanki da kika yi, akalla ba a ƙasar ba kin yi fim nawa?
Wai.
Daga lokacin da kika fara fina-finai kusan shekara 14 zuwa yanzu, fina-finai nawa kika yi?
To ai bayan hakan, bayan wannan lokacin sai shi Nafi'u Yalon yake bani shawara, ya ce, "Zainab, zan kai ki inda za ki rijista." Saboda sai an yi rijista sannan ake ɗaukan mutum da muhimmanci a wannan masana'anta.
Sana'anta, na'am.
Shikenan na ce to ba damuwa, ai na fi son haka ma. To shine ya kai ni ya nuna min akwai kamfanin Mai Gizo Film Production.
Mai Gizo.
Yawwa. To nan na je na yi registration ɗina. Bayan haka na je Tauraruwa shi ma. Na taka rawa gani. Na yi abubuwa da dama. A Tauraruwa gaskiya mun yi ayyuka da dama sosai wallahi. Mun yi ayyuka sosai.
Akalla To akalla kamar tambayar da na yi miki, fina-finai nawa kika yi wannan?
Gaskiya na yi fina-finai sun kusa 50.
Daga lokacin zuwa yanzu.
Daga lokacin zuwa yanzu, in ma ba su mafi ba.
To ko za ki gaya mana wasu fina-finai ne a cikin guda 50 ɗin nan, ko za ki gaya mana guda uku a cikin 50 ɗin nan wanda shi kansa mai kallo idan kika faɗi fim ɗin zai ce eh, lallai da Zainab Muhammad muke tare?
Zan faɗa maka ma fiye da uku. Akwai Makahon Tunani.
Makahon Tunani.
Akwai Boka ko Malam. Akwai Sadiya. Akwai Sabuwar Gidan Kitso. Akwai Larura. Baban Ƙauye. Duhun Daji. Matar Shige.
Hadda ke a Duhun Daji?
Hadda ni a Duhun Daji.
Ah, lallai lallai yau Kannywood a yau ta yi babban kamu.
Akwai Matar Shige, akwai Ibro Comrade, akwai Matakin Ƙarshe, akwai Burin Duniya, akwai Azazila.
To ɗan dakata, don na ji kin yi ƙoƙari ko don riƙe
Akwai Shehin Zamani, akwai Ishara, akwai Juyin Sarauta, akwai wanda na yi na Turanci, In Search of the King, na Jammaje Film Production.
Production, eh, shi wannan kamar ma bai ma wani daɗe sosai ba ko? Shi In Search of the King da shi Jammaje ya jagoranta.
In Search of the
A cikin waɗannan fina-finai, Malama Zainab, wanne ne fim ɗinki wanda kike alfahari da shi kamar bakan damiya kenan? Kin san bakan damiya ko?
Na sani.
In aka ce bakan damiya, to a cikin wannan fina-finan ko za ki gaya mana wanne ne bakan damiyarki wanda kike kallon cewar shine fim ɗin da ya fito da ke duniya aka san ki, wanda ko a hanya kike tafiya za a ce ga wance can, wani fim ne a cikin waɗannan fina-finai?
To, akwai su, amma sai dai in faɗi guda uku daga ciki.
Ok, ba ma ɗaya ba. To muna godiya, a gaya mana guda uku.
Banda Daɗin Kowa.
Na'am. Shi ma za mu zo ɓangaren sa, eh.
Akwai Larura.
Na'am, Larura.
Fim ɗin Larura da na fito a likita.
Na'am, Larura.
Akwai Azazila.
Azazila, na'am.
Akwai Juyin Sarauta.
Juyin Sarauta. To shi kamar fim ɗin Larura, wace rawa kika taka wadda kike ganin cewar mutane sun yi alfahari da wannan rawa da kika taka kuma suna ganin ki da cewar lallai jaruma fa ta taka rawa a cikin wannan shiri, ko kuma dai ba Larurar ba ne, Azazilan ne, ko kuma dai wanne ne dai?
A Larurar dai.
To wanne me aka taka, wace rawa aka taka a ciki?
To a Laruran mijina Alhaji Hamza, lokacin shi ne fito a matsayin mijina. Shi ma doctor ne. Ni kuma matron ce. Duk muna aiki a asibiti ɗaya.
Ɗaya, na'am.
To muna nan muna aiki tare, amma shi kuma idonsa yana kalla, yana hangen wata yarinya.
A cikin asibitin.
A cikin asibitin. Ita ma nurse ce. To muna aiki dai, ina lura, ina lura, ban gane me yake faruwa tsakani ba. Sai da wata nurse ta zo ta gaya mun, ta ce kin ji, kin ji, kin ji abin da yake faruwa fa a asibitin nan. Shikenan sai na tashi a fusace, na je na same shi. Na banka ofis ɗin, na buɗe. Na kama masifa, ta inda nake shiga
ba ta nan kike fita ba. Na'am.
Na dinga masifa, na balbale shi da masifa, hankalin shi ya tashi. Ya ce dan Allah ki haƙuri, ki bari sai mun koma gida. Na ce na ƙin haƙura. To ya dai ya lallame ni, ka san miji da mata, ya lallame ni, ya lallame ni, ya bani haƙuri. Sai na haƙura. Sai da kafin ma mu shiga mota ma da za mu tafi gida, tun da tare muke tafiya gida. Nan ma yadda na fara masifa ma, ya dinga bani haƙuri, dan Allah ki haƙuri, ki bari sai mun je gida. To sai da muka je gida kuma na ƙi kula shi, na ƙi sauraron sa, ya yi mun magana in yi banza da shi. Shikenan da ya ga dai kishin nawa yayi yawa, sai ya fito ya ce mun shi fa aure zai ƙara. To tun daga lokacin fa ba zaman lafiya daga ni har shi a asibiti. A gida ma ba zaman lafiya. A asibiti ba zaman lafiya. To da abun yayi yawa kawai sai ya nemi ya koma wani a bani abun nan transfer zuwa wani asibitin. Sai na ce ni kuma ban yadda ba. Ba zan koma wani asibitin ba, dole nan inda kake aiki nan zan zauna ne.
Na'am, saboda ki ci gaba da sa mai ido.
mai aiki In ga abin da kake yi. To shikenan da ya ga dai masifar dai ta yi yawa, shine fito ya ce min gaskiya gara ma in haƙura, shi fa aure zai yi. To da na ga dai abun dai ba na ƙaruwa ba na ƙarewa ba ne, sai na tafi gidan boka. Boka ya bani magani. Na zo na zuba mai a cikin abinci. Irin yanda nake mai da, sai ya ga dai na canza dai ba kamar da ba. Ya ga ina yi mai fara'a, ina yi mai wasa, ina yi mai dariya, ina ta jan ra'ayin shi dai yanda dai zai ci abincin nan, hankali na ya kwanta, buri na ya cika. To da ya samu dai na lallaɓa shi ya ci abincin nan, ya hadda dariya. Ya gama ci, na ce yau za ka gani. Ba dai ka ci ba. Shikenan. Shi bai san abin da yake a zuciyata ba. Ya dai kalle ni ya ce, a me kike ci? Na ce a'a ba komai, ba da kai nake ba. Sai muka ci gaba dai da hira. Can sai fa ya ce, sai ya tashi ya fita a fusace. Da ya tashi ya fita ban san ina ya tafi ba.
Sai daga ƙarshe kuma aka yi min kishiyar. Aka kai min kishiyar kawai, sai ranar da aka kawo amaryar kawai a nan na faɗi kawai. A nan na zube a ƙasa.
To idan na fahimce ki, Malama Zainab Muhammad, me wannan shiri yake koyarwa? Duba da yadda kika ba mu labari ga shi kaza kaza har kin je gidan boka, wani abu kuke a wannan shiri, wani abu kike ganin wannan rawa da kika taka ta amfanar da al'umma a ciki?
To rawar da na taka gaskiya na taka rawar kishi.
Na ɗaya.
Na ɗaya kenan. Na nuna kishi na bala'i.
Wanda kuma
Wanda kuma bai kamata ba.
Na farko kenan.
Na farko kenan bai kamata ba. Kuma da zuwa gidan bokan da na yi kaga ba bai kamata ba. Tunda mu mata an ce mu mata namiji kai na mace huɗu ne. To kuma gashi ni kuma na kasa haƙuri, kuma dole kuma sai da ya yi min kishiya.
Wato wannan kuma zuwa gidan bokan da kika yi shi ma bai yi tasiri a kansa Bacin da Allah ya riga ya kaddara cewar sai ya yi wannan auren.
Bai tasiri ba. Ya Sai ya yi.
Kin ga ke kin je can kin samo laifi kuma gashi nan.
Kuma sai da
To baya ga Baya ga wannan, gashi a wani shiri na masu dogon duba da kasancewar yanzu an fi yayin shiri masu dogon zango, sai kuma gashi kusan sunan ki ma Maman Zubi, an fi sanin ki da Maman Zubi a cikin shirin Daɗin Kowa.
Sai da aka yi.
To shi wannan shiri na Daɗin Kowa mai dogon zango, ya aka yi kika tsinci kanki a wannan shiri na Daɗin Kowa mai dogon zango?
Alhamdulillah, na ji daɗi da wannan tambaya. To ranar ina gida ina hutawa, kwatsam sai wani Umar Fage, costume ne shi a gidan Arewa ɗin.
A Arewa 24, eh.
Sai ya kira ni, "Zainab, kina ina?" Na ce, "Ina gida." "Me kike yi yanzu?" Na ce, "Ba abin da nake yi." Ya ce min, "To za ki iya fitowa yanzu yanzun nan?" Na ce, "Yanzu yanzun nan, Umar Fage?" Sai ce, "In fito, abin ai na sauri ne." Na ce, "To ba damuwa, gani nan zuwa." To da na je sai ake tambaya ta, ake ce mun ya zan iya fitowa a Berabiya? Na ce zan iya fitowa a Berabiya. Zan iya yara Hausa, Hausa Yoruba? Na ce zan iya. Suka ce to in gwada su gani. Sai na yi acting. Sai suka gani suka ce, "A'a, wannan ba sai kin ma ci gaba ba."
Eh, kamar kika yi yaya, kamar kika yi yaya kenan? Masu sauraron mu za su so su ji kamar kika yi yaya kenan. Me kika ce musu a lokacin wanda ya ja ra'ayinsu? Duk da dai kasancewar wasu ma idan suka kalle ki sukan ce ma Bayarabiyar ce ke, duba da yanayin kamanni, banda dai yanzu da tarihin rayuwa a baya ya nuna cewar ma mahaifinki ma Bafulatani ne.
Gaskiya ne.
Mahaifiyarki ce daga yaren Igala. Haka ne ko? To amma Kogi State, amma kusan mutane da yawa wasu in suka kalle ki za su iya cewa ma kai tsaye Bayarabiyar ce ko kuma dai daga, amma dai yanzu ki dan yara mana dai mu dan ji yaya kika yi wannan juya Hausar kuma abin ya tafi yadda ya kamata.
Kogi State. To, suka ce in gwada a dramance. Sai na ce, suka bani dai abin da zan yi.
Ce, eh.
Na manta abin da, amma dai zan iya gwadawa yanzu dai.
To na'am.
To baka so na yi me kana so na fada? Ka gaya mini mana. Eh, ba na fada duk abin da kana so ba?
Na'am.
Kana son ci gaba ne?
Ne muna so ki ci gaba.
To ka gaya mini abin da kana son fada mana.
To wannan, to kun ji fa, muna fa tare da Zainab Muhammad wadda aka fi sani da Maman Zubi a wannan shiri namu na Daɗin Kowa. Kada a sha'afa, muna tare da
To daga nan dai sai na ci gaba da aiki da Arewa 24. Kuma ina yin aikin Arewa, muna fita kuma sauran ayyuka.
Fina-finai, na'am, wanda kika riga dama a baya kika saba da su.
fina-finai.
To shi wannan rawa da kike takawa ta Maman Zubi a cikin shirin Daɗin Kowa, ya kamata mu ji wata irin rawa kike takawa. Menene kamar rawar da ita kanta Maman Zubin take da shi, kuma wani saƙo take so ta aika wa mutane a cikin wannan rawa da kike takawa?
Gaskiya na taka wa rawar gani sosai, saboda an haɗa ni da wata kishiya ta masifaffiya.
Yatta masifaffiya, ita masifaffiya.
Na'am.
Ni kuma ina da masifar haƙuri. Duk abin da take min bana kula ta. Amma dai sai dai 'yata ta fansar min.
Na'am. Ita Zubi kenan.
Ita Zubi ce, yawwa.
Ita Zubi ce ba ta bari ta ga an taka mahaifiyarta tana kallo.
ita ba ta bari ta kwana ina. Ba ta yadda sam ko kaɗan. Ni ce dai nake ɗan taka mata birki, amma dai.
To idan na fahimce ki, rawar da kike so ki ce kina takawa a wannan shiri shine tasirin haƙuri kenan.
Haƙuri ba kaɗan ba kam.
Na'am, shi tasirin haƙuri.
Gaskiya na yi haƙuri. Haƙurin da ina gani in a A gaske ne ba zan iya ba.
Gaske ne. Kuma in ma ba za ki iya ba, kina ganin akwai masu irin wannan haƙurin kuwa?
Gaskiya akwai a gaske.
Tunda a kusan abubuwan da ake yi din a cikin irin wannan shirye-shiryen, zaki ga abubuwa ne da suke faruwa a gaske na rayuwar mutane ake kallowa, a duba kuma a zauna a ga cewar an yi domin a nuna wa mutane cewar ga fa amfanin abin in na haƙuri ne, in kuma rashin sa ne ga kuma inda zai kai mutum.
Akwai. Akwai. Haka ne, gaskiya ne, saboda mutane da dama sai su dinga cewa, "Kai, kai, kai, kina da haƙuri, ina ma haka matata take." Ba zan manta ba, akwai lokacin da ina zan tsallaka Court Road. Na je wani waje zan tsallaka Court Road, sai wani mutum ya hango ni a mota, ya taka birki ya tsaya har sai da ya zo kusa da ni. Yana, "A'a, wannan ba Maman Zubi ba ce? Maman Zubi?" Sai na juya. Lokacin ba na sa niƙaf. Sai na juya, da na juya sai ce, "Don Allah ki zo ki saurare ni." Na ce, "A'a." Sai na ce, "To." Ya ce, "Ina wuni, ina gajiya?" Jikin shi yana rawa. "Daman ana ganin ku a fili. Maman Zubin ce da nake gani a A Daɗin Kowa, ita ce wannan?
Daɗin Kowa.
Kai, dan Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji. Dan Allah, a gaskiya haka kike da haƙuri? Kai, amma kina burge ni, ina ma matata haka take."
Ba mamaki ko matar tasa ita ba. To, tasirin fina-finai masu dogon zango da gajeru, yaya kike kallon wannan abun?
Wallahi.
Duba da kasancewar ki shekara 14 kina wannan fina-finai, amma gashi kamar idan na fahimci yanayin yadda tafiyar take, kamar yanzu an fi sanin ki duba da kasancewar ki a wannan shiri na Daɗin Kowa. Yaya abin yake? Ko dama can dai an san ki, kawai ƙara sani ne, ko kuma dai shi fim mai dogon zango ya fi karɓuwa kuma an fi sanin mutum a kansa akan wannan masu gajerun zango? Ya abin yake?
Gaskiya lokacin da nake fina-finai an san ni dai, amma ba sosai ba. Gaskiya, amma lokacin da na fara taka rawa a Arewa 24 shine dai na ya fito da ni sosai. Mutane suka gane ni sosai.
To, Malama Zainab Muhammad, Maman Zubi, wasu nasarori kika samu a wannan masana'anta ta Kannywood daga lokacin da kika fara wannan shiri na fina-finai har zuwa yanzu? Ko za ki iya gaya wa masu sauraron mu irin nasarorin da kika samu?
Alhamdulillah, na ji daɗi da wannan tambayar da ka yi min. Na samu nasarori sosai. Abin da ya sa na gaya maka haka, saboda wannan masana'antar mun samu ayyuka da su NGOs. Lokacin Chairman Ligidi Abdullahi Zakari, muna tare da shi a Tauraruwa. Mun yi ayyuka da shi da dama, mun yi aiki da NGOs, irin gwajin malaria ɗin nan kafin a bada magani, duk mun yi shi. Sannan mun yi rabon net, duka ta dalilin wannan masana'antar. Kuma mun je wurare da dama wanda in an ce in je da kuɗina ba zan iya zuwa ba. Mun kwanta a hotel, manya-manyan hotel, wanda in an ce mu biya ba za mu iya biya ba. A ta dalilin wannan masana'anta mun je ABU Zaria, mun je mun yi wani seminar wanda muka gana da su profesoci, professors. Mun gana da mutane da dama. To, kuma nasarorin da zan faɗa, tunda an ce nasara ne, na kai na sa mutane da yawa a wannan masana'antar.
Ke kanki kenan?
Ni kaina, da mata da maza da manya. Gaskiya har yanzu suna amfana Da wannan masana'antar kuma ta dalili na.
Duba da kasancewar ita kanta wannan masana'anta shakundum ce, Masu cin abinci a cikinta suna da yawa.
Shakundum. Suna da yawa.
Da haka ke kanki kin yi wa wasu hanyar zuwa wannan masana'anta.
Masana'antar sosai ma.
Ke ki ce Ko ni ma dai ina so a ɗan haska ni dai na biyo ta ninki.
Na kai mutane Tauraruwa, na kai Mai Gizo, akwai wani kamfani Sura Multimedia, duk na kai. Kuma har yanzu ana nan ana gudanar da abubuwa da dama.
To, iya nasarorin ya isa haka ko kuma dai akwai wasu?
Eh, to ni ma ai na
A taƙaice kenan. Amma kuma a ciki kamar yanayi na yadda abubuwan suke canzawa, wasu sukan kalli cewar ita kanta ma, wato ka fito ɗin ma a san ka, a kalle ka, a ce ga wani nan, ita ma nasara ce.
Haka ne, nasara ce.
Ban ji kin faɗe ta ba, ban ji kin faɗi gida da motocin duk da kika ɗan sassamu ba, ko duk babu su ba, ko ba kiya so ki faɗa dai mutane su sani. To, ya kuma kike kallon ƙalubale, duba da kasancewar duk inda nasara take ba a rasa ta da ƙalubale?
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma kada mutane kullum su rinka ganin cewar kawai nasara nasara, ana gaya musu daɗin abin kuma ba a gaya musu wahalarsa. Ya kamata a wannan gaba ki fito ki ɗan gaya wa mutane irin wahalhalun da kika samu a rayuwa yayin da kika tsinci kanki a wannan shiri na fina-finai har zuwa wannan lokaci, wasu ƙalubale aka samu?
Gaskiya akwai ƙalubale da dama, saboda a lokacin da na fara wannan shirin, a shirin fim, gaskiya idan na fita ko an kira ni location, wani lokacin ba ni da kuɗin mota. Sai a ce ki fito, in kin zo za a biya miki. In kuma in na je in na gama aiki, za a biya ni kuɗina. Za a ɗau kuɗina a biya ni. Kuma dai ƙalubalen kuma sai ka yi haƙuri da mutane. Idan ba ka yi haƙuri da mutane ba, ba za ka iya mu'amala da mutane ba. Gaskiya sai ka kai zuciyarka nesa. Saboda kaga wasu suna da haƙuri, wasu kuma ba su da haƙuri. So abu kaɗan za su tunzura. Saboda haka sai ka kai zuciya nesa.
Ana ɗan samun masu hana ku haƙƙinku ne yayin da kuka yi musu aikin, koya abin yake? Na ji kina ta magana cewar ma wani lokacin kamar a kafa kike zuwa ko inda za ki yi shooting ɗin da sauransu. Ya kamata ki fito ki gaya wa masu saurare.
A gaskiya lokacin da na fara farko-farko na sha wuya kaɗan. Na ɗan sha wahala saboda lokacin na shigo industry ba wai na shigo da jari na ba. Sai an kira ni na je na aiki za a biya ni. Yawwa.
To ana dai biyan dai ko?
Ana dai, a'a, ana biya sosai ma, ana biya.
To.
Ana biya, amma ka san lokacin in ka fara daga farko farko ba za a biya ka da kauri sosai ba, amma sai ka fara nisa an fara sanin ka, to shine za a biya ka da ɗan dama.
Magana ce,
Inda sai an kira ka ma an tambaye ka nawa zan biya, me zan bayar, scene ga scene kaza zan yi.
Za ka yi,
Yawwa, ga abin da zan bayar, in ka amince ka je ka, in baka amince ba.
Wato dai kamar dai abubuwa ne dai da kawai a farko dai mutum sai dai ya haƙuri.
Sai dai ya haƙuri, gaskiya.
Duba da yanayin kawai dai zai rinka samun na a daidaita sahu da kuma na shinkafa da wake ko?
Amma daga bayan ka fara zama kwari, yawwa.
To masu sauraron mu, ya kamata kuma duba da yanayi na lokaci yana ta tunkarowa, za mu ba ku dama ku shigo cikin wannan shiri domin a tattauna da ku. Maza za ku kira mu a 09124475820, a inda mata za su kira mu a 07025090005. Wannan su ne lambobin da za ku shigo wannan shiri. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Na'am, sunana Mujahid Aliyu Muhammad Gwaron Dutse Bayero.
To, Malam Mujahid, barka da shigowa.
Ji wannan gida da wannan jaruma.
Na'am.
Kuma abin da ya burge ni yadda ta saki jiki, sai nake jin kamar yadda kamar kallon irin wannan abin da Hausa suke ce hoton zuci. Sai kamar ma kallon ta nake a TV saboda yadda nake jin maganganun ta.
Idan ma kana so ka kalle ta, muna da YouTube channel din mu ai da muke sawa, da zarar mun gama muna daura a YouTube channel.
To masha Allah, za mu je mu
Ka je ka buga Premier Radio, kana duba Premier Radio a YouTube zaka ga wannan hira tamu a TV, kamar TV din insha Allah.
madalla. To tambaya ta ga wannan jaruma ita ce. Kasancewa kowace irin harka tana da ƙalubale ne, na ji ta faɗa kalubalen. To amma kuma yaya idan wani lokacin Tsinci kanta a cikin jama'a, wani irin farin ciki take samu ga lokacin da al'umma suke nuna mata soyayya? Don ba abin da ya kai soyayya daɗi, mutum ya ga kana burge shi kuma gashi ya ganka. To wani irin farin ciki ita take samu da kuma yadda mutane suke nuna farin ciki a kanta? Tambaya ta ta biyu kuma, wani role ne take ganin ita ko nawa za a bata ba za ta iya taka shi ba? Sunana Mujahid Aliyu Muhammad Gwaran Dutse
To Malam Mujahid, muna godiya da wannan tambayoyi naki. To menene amsarsa?
Farko ya ce
Yanzu a cikin fina-finanki da kika yi, wani role ne wanda idan aka baki ko nawa ne ba za ki iya taka shi ba?
Gaskiya akwai role ɗin da ba zan iya yi ba, wanda za a bani karan sigari a ce in riƙe ina busa hayaki, saboda ina da 'ya'ya, ina da 'yan uwa za su iya gani na, kaga ba za su ji daɗi ba.
Na'am. To akwai kuma role ɗin da ake cewa mace ta aske gashinta, shi wannan zaki iya ki aske gashin kanki?
Ba zan iya aske kai
Ko da gira ma gaba ɗaya ki fito a 'yan ruwa?
Ba zan iya aske kan gashin kai ba.
To, salamu alaikum. To, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Mama Arif daga nan Ƙofar Waika.
To, sannin ki da shigowa.
Ina yi wa babbar baƙuwa barka da zuwa.
Na'am.
Na amsawa.
Na menene tambayar ki? Ko babu tambaya? To, wannan layin ya bata. Assalamu alaikum.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Alhamdulillah. Sai daidai suna na Yakubu Ube Ube.
Ube Ube, barka da shigowa. Ube Ube, barkanka da shigowa.
Alhamdulillah. Barkan ku da wannan lokaci.
Sannu da zuwa, Ube Ube.
Alhamdulillah.
Yau ga bakuwarka. Na yau ga bakuwarka, Ube Ube.
To ni tambaya ta ga babbar bakuwa.
Na'am.
Kasancewa ta to tana so ‘'ya'yanta su gaje ta, yanzu idan ‘'ya'yanta suka taso suka zo suka ci suna so su shiga harkar nan.
Na'am.
Na fim, tana so su shiga harkar fim ɗin nan. Wannan ita ce tambaya ta. Akwai kuma Nuran Tage. Ya ce ne mata fatan Allah ya mai da ita gida lafiya. Kuma Ube Ume na yi unguwa uku.
To muna godiya.
Na gode, ina ansawa.
To.
To na ji tambayar sa.
Eh, a cikin, na'am, menene amsarsa?
Ai gaskiya ba zan iya hana yara na su shiga wannan harkar ba, tunda ba lalataccen harka ba ne.
Na'am.
Sana'a ce ta mutunci.
Na'am.
Idan ka riƙe ta da mutunci. Akwai, in ba zan manta ba, akwai lokacin da na taɓa zuwa da yaro na ƙarami a location. Da na je da shi sai ya dinga kuka. Ya dinga kuka. Sai darakta ɗin ya ce, to me zai hana kawai ya shiga cikin fim ɗin? Na ce a ba damuwa ai. To da na riƙe shi dai muna tare, ina aiki, ina gudanar da harkar fim ɗina.
Na'am.
To sai na ga ya saki jiki kuma ya yi shiru. To a haka muka ci gaba da aiki da shi.
Wato ɗan naga da ke
Eh, sai ya fito.
Ana shiga da shi sai kuma shi ma ya ji hankalinsa ya kwanta. Na'am. To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkan ku da
Wa amin wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Kuna tare da Fatima Fiyalar ɗaya 'yar mutan Gombawa.
To Malama Fatima, barka da shigowa.
Yawwa, nace za ta yi shekara kamar nawa tana cikin industry? Da fatan za ku tashi lu.
To taron mu kika yi, amma ta ba da wannan amsa duba da yanayin yadda muka tambaye ta, shekara ta 14. Na wa alaikum salam, da wa muke tare?
Yawa, kuna tare da Babala mai shayin samari. Ina kiran ku daga nan zangon
To Malam Babala, kai ne na ƙarshen kira. Menene tambayar ka ga babbar bakuwa?
Da ni tambaya ta da babbar bakuwa shine, duba da cewa za a ga su mutane ne wanda kowa da kowa ya san irin fuskokin su haka.
Na'am.
To ya suke fuskanta a lokacin da suka je wata kasuwa ko kuma wata sabga wadda ta hada? Ya suke tsintar kansa irin wannan lokacin?
To muna godiya. To muna godiya.
Eh, gaskiya niqab nake sawa.
Kamar yadda kika faɗa
Amma duk da haka, wallahi duk da niqab ɗin akwai waɗanda suke gane ni.
Na'am.
Wallahi abun yana matuƙar ban mamaki. Akwai lokacin da na shiga kasuwa da niqab ɗina wallahi, amma wata sai da ta gane ni. Ta ce, "Ah, Maman Zubi."
Ko niqab ɗin ɗan share-share ne dai.
Wallahi mutane uku fa sun yi min haka, wallahi sai da na yi mamaki.
To Malama Zainab Muhammad, menene burinki a wannan masana'anta ta Kannywood? Gashi dai kin shigo ta kuma kin daɗe kina yi, duba da yanayi na lokaci ya kamata masu sauraron mu su ji shin menene burinki, me kike so ki zama nan gaba?
A buri na
Ko kin je matakin da kike so ki samu?
A Gaskiya na je matakin da nake so, burina ya gama cika tun da na shigo da waɗanda suka gaje ni a wannan masana'antar. Ina alfahari da hakan. Burina ya gama cika tun da na sa mutane da dama.
Kamar yadda kika faɗa.
Eh, na janyo mutane da dama cikin wannan harkar.
Na'am, to menene shawararki ga su kansu masu kallonmu da sauraronmu? A mazauninku na jarumai, wasu shawara ya kamata ku ba su, kuma su kansu ma'aikatan abokan aikin naku su 'yan Kannywood ɗin su ma wasu shawara ya kamata ku ba su?
Ok. Abinda shawarar da zan ba mutanenmu, a rage buri da son duniya. Saboda idan ka ga wane yana da kaza, ka ce kai ma sai ka yi. Wannan abun ba ƙaramin hallaka mutum yake yi ba. Ka ce kai sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Kwaɗayi da burin duniya shi yake kai mu ga halaka. Shawarar da zan bayar, mu daina dogon buri. Kuma na biyu, mu ɗauki wannan sana'a a matsayin sana'a.
Wannan masana'antar Da su kansu.
Kuma masu kallon mu su daina kallon mu kamar mu 'yan iska ne. 'Yan iskan suna nan, ba wai ba sa nan ba. Amma akwai masu kirkin, akwai masu wanda suka mayar da wannan sana'ar sana'a da gaske, suka riƙe shi da gaske. Kuma suka samu abin da suke buƙata. Idan baka ɗauke shi a sana'a ba, to a haka za ka watse a lalace. Kuma a dinga yi maka kallon banza. To, shawarar da zan bayar kenan ga masu kallon mu da kuma mutanenmu.
Wato kin dunkule gaba ɗaya har su kansu masu kallo da wannan. To masu kallonmu da sauraronmu, duba da yanayi na lokaci, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kannywood a yau. Kamar yadda kuka kasance tare da Zainab Muhammad, wadda aka fi sani da Zubi ko Maman Zubi ta cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda ni nake jan akalar wannan shiri, wato Zulyadain Isa Bellaja, da kuma abokin kara kaina na, wato Malam Babangida MC, da koyaushe muna tare da shi a wannan fage namu na tattaunawa da kuma jin waɗannan bayan Allah irin gudunmawar da suke bayarwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Ga kuma ita abokiyar aiki namu wadda take ta faman sarrafa na'ura kamar kwamfuta, wato Fatima Abdulkadir Kurawa, da kuma shi kansa shugaban shiri a Kabiru Garba Haruna Sheka, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.